Yi sauri.
Oui, oui. Sorry.
Ka gane kawai
Shi mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Jobe, da kuma 'yan majalisar zartarwa wanda suka dafa mishi. A cikin wannan tawaga kuma akwai kwamishinan yaɗa labaru na jihar Katsina, wato Dr. Bala Salisu Mika'ilu Zango, da sauran 'yan majalisar zartarwa da 'yan majalisar mai martaba Sarkin Daura, duk sun zo domin dafa mashi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda a zuwa wannan gida na shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, kamar yadda kuke gani. To ya ne? To wanda dai suka kama mu yanzu, muna a nan falo na shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a inda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya zo domin ganin irin shirye-shiryen da aka yi
Yanzu nake son samu
baƙi da za su zo domin gudanar da wannan jana'iza. Kuma daga cikin wanda suka rufa ma shi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda baya akwai mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Faruk Lawal Jobe da sauran 'yan majalisar zartarwa da suka dafa baya domin ganin cewa an yi shirye-shiryen da ya dace domin gudanar da wannan jana'iza.
Na gane, na gane.
Kuma in za ku iya tunawa, a yau da safe mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya zanta da manema labaru, a inda ya bayanin cewa wannan jana'iza maida ta zuwa gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 2 a nan mahaifar shi a nan cikin garin Daura, a inda ana sa ran ita wannan Kuma kamar yadda kuke gani, cikin wannan tawaga ga kwamishina na 'yan sanda, shi ma yana cikin wannan tawaga ta mai girma gwamnan jihar Katsina.
Shi kuma wannan hannun daman marigayi. Kana da namba ta?
To, wanda dai suka kama mu yanzu, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya zo a mahaifa na
Na ba da lada.
Wanda suka kama
Abokin Aminu Borno ma. Wallahi ya lokacin yana da SA na gidana yake.
wato Malam Faruk
Shi yake gaya mun cewa an kawo Aminu ɗan uwansa.
Ganin cewa an gudanar da wannan kamar yadda addinin Islama ya tanada. A cikin wannan tawaga akwai kuma Musa Dambari, wanda a lokacin
Aina wallahi ai ce ma
ya yi shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin tarayya.
To, dan kai ma kai shi ke.
To, a cikin wannan tawaga kuma akwai shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, wato Alhaji Yahaya Daura, Yahaya Sani, wanda shi ma cikin wannan tawaga.
Je ku yi sallah ba.
So masu kallo, ku kasance da mu wani lokacin domin ganin ina aka kwana dangane da irin wannan shirye-shirye da ake yi na gudanar da
Wasu suna cewa a gidansa.
To, yanzu shawarar da aka yanke da mu da iyalansa da 'yan uwansa da aminansa cewa za a binne shi a cikin gidan shi da muke nan yanzu. Nan za a yi mashi sutura, kuma za a yi mashi sallah a ko kan giyo ko kuma wurin da aka ga ya fi dacewa.
To, filin wasa na
Na ƙofar gidan sarki.
Ko gidan sarki.
Eh, to nan dai yanzu haka su ba mu shawara, amma dai tunanin da aka yi da a yi a ƙofar gidan sarki. So muka diba mu jami'an tsaro suka ba mu tabbacin cewa wurin yayi, to insha Allah nan za a gudanar da sallah, sai kuma mu sake dawowa da shi a gida. Kuma lokacin da za a iso da shi, da izinin Allah za a shigo da shi gidan shi, 'yan uwa da abokan arziki da aminai su gaishe shi, su yi mashi addu'a, su yi mashi addu'o'i, su yi ban kwana da shi, sannan a tafi wurin da za a yi mashi sallah. Kuma in an gama, mu sake dawowa da shi a gida a binne shi. To, wannan dai kusan sai an ba mutane haƙuri gobe, saboda akwai baƙin shugabannin ƙasashe da manya-manyan shugabanni da za su zo. So dole sai an yi haƙuri, an ba jami'an tsaro haɗin kai a wajen yin zana'idai, domin in ba a ba da haɗin kai ba, abun ba zai yi ba, kuma ba za a samu irin nasarar da ake so. Dukkan mu dai fatan mu shine Allah ya mashi rahama. So duk wanda ya zo wurin zana'idai ya kasance dai an.
Ta yanke aka zartar shine za a taho da gawar baban namu mamacin ƙarfe 6 na safe za su baro birnin London a su iso birnin Katsina da ƙarfe 12 na rana, kuma mu ɗauko mu wuto Daura. Ana sa ran za a yi zana'idar ƙarfe 2 na rana gobe. Kuma mun zo ne mu ga tsare-tsaren da ake na tsaro da kuma diba wurin da za a binne shi, da wurin da za a yi mashi sallah, da wurin da za a zanna bayan an gama. To da yake mun samu sakamako na cewa yanzu haka dai akwai shugabannin ƙasa guda biyu da suka tabbatar da za su zo wurin zana'ida, kuma ga shugaban ƙasar Najeriya shi ma ya tabbatar da zai zo da sauran manya-manyan mutane. So shi ne dole mu tabbatar da an yi tsari da ya kuma kasan a marigayi a tsohon shugaban ƙasa mutum ne na talaka, kuma za ka san za mu yi tsari saboda mun san talakawa da yawa masoyan shi wanda suka ba da rayuwarsu domin shi za su zo wurin yin zana'idar shi domin nema mashi rahama ta Ubangiji. So don haka dai muna kira ga duka masoya da 'yan uwa da abinai da dangi da za su zo wurin zana'idar, zamana an bi doka, saboda akwai manya-manyan shugabanni da za su zo. Akwai buƙatar a bi shawarwarin da jami'an tsaro suka ba da domin a ga an yi abun cikin kwanciyar hankali. Kuma dai dama duk abin da muke nema da masoya da aminai da 'yan uwa da dangi shine nema masa rahama Ubangiji. Kuma in aka bi doka da ƙa'ida, a lokacin ne za a samu natsuwar da za a nemi ba da wannan neman rahama, neman addu'o'i da ake buƙata. Fatanmu dai shine a yi lafiya a kare lafiya, kuma fatanmu Allah ya bashi rahama, ya sada shi da mala'iku rahama, kuma ya bashi aljanna firdausi.
A gurguje ƙarshe, Excellency, a nan gidansa za a yi ko a gidan sarki za a binne shi?
To, abinda dai duka da 'yan uwa da dangi da masoya aka yanke hukunci shine za a binne shi a cikin gidan shi nan da muke ciki, sannan kuma za a fita a je fada mai martaba a yi mashi sallah. In an yi sallah za a dawo da shi gida a binne shi, kuma a zauna kuma a ci gaba da yin addu'o'i.
Thank you.